Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin bidiyon mu namu na yau za mu yi duba da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci kuma masu hatsari wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar a yayin wannan ziyara tashi, wanda waɗannan abubuwa ba kowane shugaba ba ne zai iya gudanar da su, ko kuma mu ce ba kowane shugaba ba ne ɗan siyasa zai iya gudanar da waɗannan abubuwa wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar a yayin wannan ziyara wanda ya kai a cikin jihohin ƙasar Nijar guda takwas. Ziyara ce mai abin mamaki wanda shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya faro wannan ziyara daga jihar Dosso, inda ya kai har bakin iyakar ƙasar Nijar da Benin, inda ya yo arewacin ƙasar Nijar, inda ya kai sai da ya kai bakin iyakar ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, ma'ana garin Assamaka. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wannan ziyara ne kuma duka a cikin motoci, inda bai shiga jirgi ba sai da ya kammala wannan ziyara. Ya kammala da jihohin ƙasar Nijar guda takwas, ya kammala da jihar Diffa. Daga nan ne shugaban ƙasar ya shiga jirgi inda ya koma jihar Niamey, ya samu kyakkyawan tarbe a cikin jihar Niamey. A cikin wannan al'amarin za mu yi duba da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar a yayin wannan ziyara, kuma abubuwa ne masu hatsari wanda shugaban ƙasar ya ɗauka, wanda ba kowane shugaba ba ne zai iya gudanar da su a wannan zamanin. Tun da muka taso dai a ƙasar mu ta Nijar, ba mu taɓa samun wani shugaban ƙasa wanda ya ce zai gana da al'ummar ƙasar Nijar kuma zai zagaye ƙasar Nijar. Dukkanin wannan ziyara da zai kai wa shugaban ƙasar zai yi ta ne a cikin motoci. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wani shugaban ƙasa ne wanda ya zo ƙasar Nijar, al'ummar ƙasar Nijar suna buƙatar shi, amma manya-manyan ƙasashen duniya suna adawa da mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Amma duk da haka, domin ganawa da talakawan ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya zaɓi cewa zai yi yawo cikin motoci, zai taso tun daga babban birnin Niamey sai ya kammala jihohin ƙasar Nijar guda takwas domin ganawa da al'ummar ƙasar Nijar. Wannan babban hatsari ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka, amma bai yi duba da wannan haɗarin ba. Shi dai burin shi kawai ya gana da al'ummar ƙasar Nijar, al'ummar ƙasar Nijar su gana da shugaban ƙasarsu, su san suna da shugaban ƙasa wanda yake jin kukan talakawa, wanda yake son ganawa da talakawan shi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Abu na biyu kuma shine babban hatsarin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wanda ya riƙa ɗauka yayin wannan ziyara, wanda ba mu taɓa ganin wani shugaban ƙasa a cikin ƙasashenmu na Afirka ya gudanar da irin wannan aiki wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar ba. Shi ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, duk garin da ya zo, al'ummar garin idan suka tarbe shi da fura ko goro ko wani abu ko shahi, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai amshi wannan abun a wannan wurin kuma zai sha shi ba tare da ya yi shakkun wani abu ba. Wannan shi ke nuna mana cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yarda da Allah ne kawai, ba mai yi in ba Allah ba. Ya yi wannan fitowa kuma ya yi tawakkali ga Allah, babu abin da zai samun shi sai in Allah ya kawo wannan al'amarin. Abin da zai ba ku mamaki, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani idan ya zo wannan gari aka tarbe shi da wannan abu ya amsa ya sha, kuma idan ya je wani gari aka tarbe shi da wannan abun zai amsa ya sha domin karrama al'ummar wannan gari, domin nuna ma al'ummar wannan gari yana tare da su, shugaban ƙasa ne mai kishin ƙasar Nijar kuma shugaban ƙasa ne mai kishin al'ummar ƙasar Nijar. Babban abin da zai baku mamaki, shugaban ƙasar Nijar ya je wani wuri an ba shi fura ya sha, ya je wani wuri an ba shi ciko ya ci, ya je wani wuri an ba shi shayi ya sha, ya je wani wuri an ba shi dabino ya ci. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya nuna ma al'ummar ƙasar Nijar shi fa al'umma ce gaban shi, ba mulki ba ne a gaban shi. Babban abin da zai baku mamaki, duk inda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai zuwa sai an sanar. Idan ya kammala da wannan jiha, za a ce shugaban ƙasa zai je wannan jiha kuma zai kwana a wannan gari. Duba da cewa fa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda wasu suna ganin cewa ai babu tsaro isasshe, amma shugaban ƙasa za a faɗi cewa zai kwana a wannan ƙauye kuma shugaban ƙasar ba zai fasa ba. Duba da cewa ya yarda da babu bawa zai yi sai idan Allah ya kawo wannan abu. Wannan abin da ya kai shugaban ƙasa, ya kamata a ce dukkan al'ummar ƙasar Nijar sun fito sun jinjina ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani dangane da wannan kasada da ya ɗauka domin ganawa da al'ummar ƙasar Nijar. Kun san yadda shugabanci yake, idan wasu suna son shugabanci wasu ba sa son shi, amma shugaban ƙasar bai yi duba da wannan al'amarin ba. Shi dai gurin shi kawai.
ganawa da al'ummar ƙasar Nijar. Don haka dukkanin ɗan ƙasa na gari ya kamata ya jinjina ma Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya yi abin da ba za a taɓa samun wani shugaban ƙasa ɗan siyasa ba ko kuma wani shugaban ƙasa wanda dai za a iya cewa ya yi makamancin irin abin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ga al'ummar ƙasar Nijar. Al'ummar ƙasar Nijar sun yi matuƙar farin ciki dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar. Addu'o'in da suke gudanarwa a kowane lokaci shine Allah mai da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman lafiya, Allah Ubangiji ya kare shi, Allah Ubangiji ya sa ya kammala mulkin shi lafiya. Wannan al'amarin ya ƙara farin jini a idon al'umma. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya nuna ma talakawan ƙasar Nijar cewa shi fa a yanzu ƙasar Nijar ce a gaban shi, ba wai mulkin ba. Baya shakkun wani abu ya same shi idan dai har ƙasar Nijar za ta samu ci gaba ta kowane fanni. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai? Waɗanne abubuwa ne wanda shugaban ƙasar ya yi wanda suka burge ku? Domin na san akwai abubuwa da dama wanda suka burge ku dangane da ziyarar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Dama mun ce ba za mu fito mu yi magana dangane da wasu abubuwa wanda shugaban ƙasar ya yi ba, sai mun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya koma gida lafiya, domin abubuwa ne wanda ya ba mutane mamaki. Ba za a taɓa samun shugaban ƙasa ba wanda za a fitowa a ba shi abinci a bainar jama'a kuma shugaban ƙasar ya karɓi wannan abinci. Babban abun mamaki da yake ba mutane yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake da alaƙa da ƙananan yara. Ka diba duk fotunan da aka yi a wajen wannan taro, a duk lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ga ƙananan yara zai ɗauki ƙaramin yaro ne ya rungume shi yana fara'a, ƙananan yaran suna fara'a. Wannan babban sauyi ne a ƙasar Nijar. Wannan abu ne wanda al'ummar ƙasar Nijar ba su saba gani ba. Don haka a koda yaushe suke tare da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, suna goyon bayan abubuwan da yake yi a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Kar da ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV domin samun duk wasu labarai wanda suka shafi ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa domin binciko muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wani abu ne ya fi ba ku mamaki dangane da wannan ziyara? Me kuke ganin shugaban ƙasar ya kamata a ce ya kula da shi a nan gaba? Sai mun ji ra'ayinku. Kar da ku manta ku danna alamar subscribe, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo.